Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa, sojan da ya yi sa'insa da Wike ya tsallake rijiya da baya yayin da aka yi yunƙurin kashe shi a Abuja. Tirƙashi, babbar magana. Ku gyara zama sannan ku kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe domin ku ji yadda abin ya faru dalla-dalla. Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comments. Lieutenant AM Yarima na rundunar sojin ruwa ya tsira daga wani yunƙurin kashe shi a Abuja kwanaki kaɗan bayan hatsaniyar da ya yi da ministan Abuja Nyesom Wike a gurin rikicin fili. Majiyoyin tsaro sun bayyana wa jaridar Vanguard cewa wasu mutane sanye da baƙaƙen kaya a cikin motocin Hilux marasa lamba guda biyu ne suke bin Yarima daga wani gidan mai na kamfanin NIPCO zuwa titin Gado Nasko. Daga nan ne sai Yarima ya fahimci cewa ana bin sa, ya kuma yi dabara ya tsere daga masu bibiyar tasa. Ana gudanar da bincike kan lamarin kuma an ce ana bashi muhimmanci domin gano masu hannu a ciki. Wannan na zuwa ne bayan bidiyon da ya nuna Wike yana sa'insa da Yarima a wurin Rusau, wanda ya haddasa cece kuce a ƙasar, lamarin da ya sa fadar shugaban ƙasa ta dakatar da aikin Rusau ɗin. Tsofaffin sojojin sun yi Allah wadai da cin mutuncin da Wike ya yi wa jami'in, suka kuma yi barazana mamaye ofishin ministan idan aka hukunta Yarima. Ministan tsaro Muhammad Badaru ya tabbatar cewa ba za a hukunta duk wani jami'i da ya yi aikinsa bisa ka'ida ba. Me za ku bayyana dangane da wannan batu? Kamar yadda kuka sani, an zaɓi sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, wanda kafin hakan aka yi ta dambarwa kala-kala. To yanzu ku gyara zama domin ku ji takaitaccen tarihin wannan sabon shugaban jam'iyyar ta PDP. Muna roƙonku ku yi share ɗin wannan bidiyo sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Kabiru Tanimu Turaki San ya zama shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa a ranar Asabar bayan lashe zaɓen da aka gudanar a babban taro na ƙasa a birnin Ibadan na jihar Oyo. Ya samu ƙuri'a 1,516 cikin ƙuri'a 1,834 da aka kaɗa, inda ya yi nasara kan Sanata Lado Ɗan Marke wanda ya zo na biyu. An haifi Kabiru Tanimu Turaki a ranar 3 ga watan Afrilun shekara ta 1957 a birnin Kebbi na jihar Kebbi. Ya karanta fannin shari'a a jami'ar Jos kuma ya kammala a shekara ta 1985. An kira shi zuwa majalisar lauyoyi ta Bar Nigerian Bar a shekara ta 1986. Ya zama babban lauyan Najeriya, Senior Advocate of Nigeria wato SAN, a shekara ta 2002, kuma shine shugaban kamfaninsa mai suna KT Turaki and Co. Ya yi aiki a matsayin ministan ayyuka na musamman a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan daga shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2015. Ya kuma riƙe muƙamin ministan ƙwadago na riƙo, sannan ya shugabanci kwamitin shugaban ƙasa akan tattaunawa da samar da zaman lafiya a Arewa. Kafin ya zama shugaban PDP, ya nemi takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2018 amma bai yi nasarar samun tikiti ba. Sannan ya kasance shugaban ƙungiyar tsofaffin ministocin PDP, wato PDP Former Ministers Forum. Yana riƙe da sarautun gargajiya da suka hada da ɗan masanin Gwandu da kuma Zarumman Kebbi.